الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata, Alhamis, 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 18 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma shine ƙasar na 99 cikin jerin giyar karatuka na tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa iyaye mata a wannan makaranta ta mai albarka, wato makarantar Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirwar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina saboda da'awarsa. Da fatan muna roƙon Allah da nufi malam, Allah gafarta malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu ƙare lafiya. Muna cin suratul Anbiya, mun zo ƙarshe ƙarshen surar. Jiya mun kwane akan bayanai da Allah Maɗaukakin sarki yayi game da cewa waɗannan annabawa da aka lissafa a wannan sura ɗin duka addininsu ɗaya ne, ba su ba mai bauta wa ana wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, aƙidarsu ɗaya, addininsu ɗaya, da haka kuma wajen shi za a koma. Amma abin baƙin ciki, su mutane wata qattawu amrahum, sun yi gutsu-gutsu da addininsu. Wannan ya kama ya zama ba Yahudi, wannan ba Nasari, wannan kaza da kaza da kaza. Amma Allah ce wa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aiki nagari, wa huwa mu'minun, yana da imani kuma, to Allah ya ce fala kufrana lisahi, ba butulci ga aikin shi. Ba zai kai abin kirki ba, Allah ya ce ba za a rubuta maka ko ba zai sakanka maka ba. Wa inna lahu katibuna, za mu rubuta masa mu tsare wannan aiki, ranar kiyama zai gan shi. Ma'ana kenan duk wanda ya abin kirki in ba shi da imani, na ba zai ga sakamako a kai ba, ko da za a rubuta, amma ran lahira abin zai zama masa bakin ciki ne, kamar da Allah faɗa ta surar wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kafarai waɗanda suka yi aikin kirki, ana samun kafarai suna aikin kirki, ka gansu da ɗabi'u na gari, har da taimakawa mutane da kuɗaɗensu da komai nasu. Ana sama ko ba a samu? Sai ka ji wani wanda bai da ilimi ya ce ai kafar wasu kafar ma sun fi musulmi. To wannan magana ce ta jahilci. Duk yadda kafiri zai abu, idan babu imani baron Allah da wannan. Ana samu a kafirai ka gansu mutanen kirki da kaza da wasu abubuwa nagari da maganu nagari da aiki tukuru, irin su Julius Nyerere, shugaban ƙasar Gambia ne ko ina ne, wanda ya ƙara rayuwar shi yana taimakon talakawansa, ya mutu ko gida baya da shi. To ana samun su. Toron lahira za su tashi ne su ga aikin gashi nan duka an rubuta. To ya za a yi? To ai ba makulli, gida ne gashi a kulle ba makulli, ba damar shiga kenan. Ina fatan fahimta. Yawwa, sai a ɗaga shi a shiƙe shi, sai bi iska kawai shi kenan tafi. Suna kallo.
Abin da gashi wannan da sun imani da aljanna za su tafi, amma rashin imani na gashi ya jama suna kallon aikin aljanna tafi iska fiwu ya sheke tafi, saboda rashin imani ɗin kawai. Yawa kun fahimci wani abin ku? Shine wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ashabul jannati yawma idhin khairun maqaman wa ahsan maqila. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka mu ma musulmai dole mu riƙe imaninmu da kyau. Idan baka riƙe imaninka da kyau ba, ka bari shirka ta shiga ciki, ilhadi ya shiga ciki, kafirci ya shiga ciki, to za ka yi asarar aikinka ne gaba ɗaya. Kai ma ga ka dai sunanka musulmi a suna, kana tabajjuji ku ne kaza ku ne kaza, amma tunda ka sake ka zama mushriki ko ka kin zama mushrika, ko mutum ya kafirce bai dauta doka da tsarin Allah maɗaukakin sarki ba, ran lahira haka zai tashi ga aikin nan amma ya zama aikin banza. Da haka dole sai an tsare imani. Kuma ya ake tsare imani? Kaɗai ta hanyar zuwa makaranta, makaranta kuma ta masu tauhidi, makarantar ahlus sunna da ke karantar da tauhidin Allah maɗaukakin sarki, ba irin makarantun da in an ce tauhidi ma sai ba su haushi. Ku lura, yan bidan da an zo ana maganar tauhidi haushi suke ji. Da an ce tauhidi aka su gida uku, akwai tauhidin rububiyya, akwai uluhiyya, sai ce to a wannan ma biɗa ne. Me ya zafi? Ana maganar tauhidi kana faɗa. Da an ce maganar biɗa sai ga mutum na ta fushi, yana faɗa, yana tafarfasa. A to kai da ba dan biɗa, an zo ana zagin barayi, me ruwanka? Kai ba barawo ba. Idan aka zo ana zagin barayi, kaje to wallahi adin zagin barayi wannan ma cin mutuncin mutane ne, to shi ma barawo ne ko kuma abokin barayi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To dole a ringa zuwa makarantu ne masu kantar tauhidi. Haka ne za mu san kaza yana warware tauhidi gaba ɗaya, kaza yana gaggaɓe tauhidi ne, kaza shirka ce babba, kaza shirka ce ƙarama, kaza a wajen malaman tauhidi ne ake samun wannan abun. Da haka ku dage zuwa makaranta. Allah tsare mana imaninmu. To na'am, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Hakan ta haramun ala qaryatin?
نعم.
To maimaita.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Na'am, Allah ce wa haramun ala qaryatin, kuma abu ne mumtani'un, abu ne mara yiwuwa, ala qaryatin akan wata alƙarya a halaknaha wadda muka halakar cikin maƙarya wanda suka ƙaryata annabawa. Ba wata alƙarya, wani gari, wasu al'umma da muka halakar, annahum la yarji'una, haramun ne akan su a ce sun dawo duniya. Ba zai taɓa yiwu a ce an halakar da wata al'umma ba yau kuma a ce ga sun dawo duniya ɗin nan. Wannan ɗaya daga cikin fassarori da malamai suka wannan aya kenan. Wasu kuma suka ce ma'ana aya shine wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, Haram ne akan alƙaryar da muka kaddara halaka a gare su, annahum la yarji'una. Sun ce la ɗin nan qaza'ida ce, cewa haramun ne akan alƙaryar da aka kaddara mata a ilimin Allah na gaibu cewa wannan mutanen ba za su yi imani, za mu halakar da su. Allah ce ba zai taɓa waje su dawo su imani ba, su dawo su mutanen kirki ba. A haka duk alƙarya da kaga an halakar da ita, ko za a bata shekara dubu nawa ne a duniya, iskanci ya ci gaba da ba ta gyara ba, mutum ne banza ce wannan alƙarya din. Shine wa haramu ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una. Wasu kuma sun siffanta wannan ayatin daga cikin mushkilul Qur'an wajen li'irabunta, wanda nan ba mahallinsa ba ne insha Allah ta'ala. Amma akalla abin wannan ma'anonin guda biyu sun fi kusa kusa da abin za a fahimta insha Allah ta'ala, cewa duk alƙarya da aka halaka ba radda za a waye gari ce sun dawo duniya, ko kuma duk alƙarya da Allah ya kaddara zai halakar da ita, to ba su taɓa tuba daga wannan zunubi ɗin ba. Hatta idza futat ya juju wa Majuju, har sai an buɗe ya juju da Majuju, wahum min kulli hadabin, za gansu alhalin wa'annan ya ƙabilu akan dukkan wani tudu. Hadab shine murtafi min makan, wuri da ke tudu haka. Yansiluna, za ga suna kwararowa cikin sauri da hanzari, za ga su yusri'una, cikin gaggawa suna bulbulowa. Wannan ƙabilu da kaji an ce ya juju wa Majuju, ƙabilu ne guda biyu. In za ku tuna min karatunsa a cikin Suratul Kahfi, ya juju da Majuju. Yanzu kuma wannan sura gashi Allah ya maimaita su a wannan wurare guda biyu, su ne Allah ya ambace su, ya juju da Majuju. Kuma anan Allah ce hatta idza futihat, sai an buɗe ya juju da Majuju. Yanzu suna me kenan? Suna kulle kenan, suna kulle. Akwai lokacin da amene za a buɗe su. To ya juju da Majuju kamar da gabata wata ƙabila ce maɓannata da aka yi su, sai zama sukan zo su halakar da mutane, su cinye noman mutane, su kaza su kaza. Da Zurƙalle ne je ɓangaren da suke, mutanen yankin suka roƙe shi da Allah ya masu iyaka da shi. Shi kuma Zurƙalle ne ya zo mene, ya gina wani kadarko da ya sha makance inda suke bullowa, cikin wasu duwatsu suke bullowa. Ya zo kuma ya sa tsakanin dalma da ƙarfe da duwatsu da simintai, ya sa iyaka, ya blocking ta yadda ba za su iya shigowa ba, ba su haurawa kuma. Famastawu an ya zaharu wa mastata'u lahu naqaba, ba su iya haurowa ba, ba za su iya kwance ginin ba kuma. To aka samu iyaka. Annabi Zulkarnain kuma ke ce mene? Famastau an yazharu lahu naqaba, qala hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'd rabbi ja'alahu daka. Yace wannan rahama Allah ne ku mutane aka yi muku, amma in lokacin da Allah ya sa mai ta mai zai rusa wannan katangar. Yanzu wannan karatun da wannan aya da wacce da makarantar su kafi suna cewa akwai waɗannan ƙabilu, sannan an masu iyaka da mutane ne yanzu ɗai kenan, sannan kuma akwai lokacin da Allah ya sa za su fito. Fa idza jaa wa'd rabbi ja'alahu dakka. Nan kuma yace hatta idza futihat ya juju wa ma'juju. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kenan suna nan a killace a ruwan saboda abun. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Bukhari Muslim rawaito hadisi, annabi na zaune ya shigo ɗaki na Ummu Salma, ya farka daga bacci fazi'an, ya zo a firgice cikin damuwa. Ce ya Rasulullah, me yake faruwa? Ta ce, ya ce futiha min radami ya juju ma juju hakaza. Annabi ya ce an ɓula wato wannan kadarko na juju da kaman haka, tun wancan lokacin aiki suke, an ɓula ta a makaman haka. Annabi ya ce wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab. Bani ya tabbata ga larabawa don sharri da ya kusa samun su. To a lokacin sun bula kamar haka din. Annabi yake ba mu labari hawa yau su wannan kabilu na Juju da Majuju kullum sukan zo su yi aikin bula Ko rusa wannan katanga da aka yi musu. Amma suka zo suka ci aiki, suka ci aiki, suka yi aiki, suka yi aiki, ga su da ƙoƙarin tsiya, sai a ce a bari gobe yamma ta, in an zo gobe sai a ƙarasa. Suna zuwa washe gari sai su ga katangar ta koma yadda take kamar ba a taɓa ta ba. Annabi ya ce haka za su yi ta yi har sai lokacin da Allah ya kada, sai wani cikin su ce kai ku bari insha Allah gobe za mu ƙarasa. To shi ne idan suka dawo sai su tadda ginin su, aikin su yana nan yadda yake, da haka sai su ƙarasa sai su bullo. Shi ne idan lokacin ya kusa sai su bullo su shigo cikin duniya gaba ɗaya lokacin. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. Mutane ne su ma suna da fakan-fakan kunnuwa, annabi ya faɗa, kuma ɓannata ne. Da haka kamar da annabi ya faɗa, idan suka ɓulɓulo, hadisin Nawas, in suka shigo cikin duniya yawan tsiya ne da su, yawa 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 na bala'i. Idan suka zo shine ɗan ruwa ma da suka gani za su zo su da wata 'yar teku haka, rafi mai ruwa na farko sai su shanye ruwan gaba ɗaya, na bayan su zo su ya nan da mun san da ruwa, wato tun wani lokacin har suna da labarin akwai ruwa a cikin nan duniya da muke ciki kenan. Ai an shanye, yan uwanku sun shanye duk abin da gani da mutane da abinci da dabbobi cinye suke, sun zama bala'i a duniya. Ina ba ta kun fahimta, sun zama ne bala'i a duniya. Wahum min kulli hadabin, duk ina ga kawai ga sai ga suna bulbulowa. To ka kumanta a daidai lokacin kuma a dai wancan hadisi na Nawas cewa annabi a lokacin annabi Isa na duniya ya zo ya kashe wane? Dujal. Bayan an gama da Dujal, sannan ga wannan masifa ta Yajuju da Majuju, masifu ne ɗaya na bin ɗaya. Annabi Isa sai tattara musulmi a wannan lokacin su haye wani tudu haka, Yajuju da Majuju suna ta ɓarna, ana tsoron su saboda yawansu ba a iya karawa ma da su. Bahaushe ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk ƙarfinka in an haɗa ka da wani mutum ɗaya ko biyu ne kake iya buge su, ana ninka maka su so 10 da ka iya da su. Wataƙila shi sa turawa ba sa so mu ƙara yawa. To maka yawa za a yi da mu. Ina fatan fahimta. Za ka zo in ka ƙera ammunition guda miliyan 5, mu kuma mun kai miliyan 1000, ya za su yi da mu miliyan tara ammunition miliyan 5 ƙaramin aiki ne ma. That is da haka za su zo suna wannan ɓanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, Annabi Isa shine zai tsaya zai yi addu'a ce ya Allah, wa'annan sun zama jaraba, sun zama bala'i, Allah kai mana maganinsu. Shi ne annabi ya ce sai a aiko masu da wata tsutsa mai shiga hanci. Kun san raƙumi, wanda ta san raƙumi za ga wata akwai ayo tinkiya ma tana irin wannan tsutsa, ga tana fefe ta fita haka. To irin wannan tsutsa sai Allah jeho ta gaba ɗaya ta shige hancinansu, duk sai ta kashe wa'annan Yajuju kakaf. To saboda yawan su sun cike inda ake ba dama a fito, sai zama kuma sun fara riɓewa, wari, duniya ta ɗauki wari, ɗauki wari. To kaiwa zai ji na izar wannan na za a tura su ma. Ana haka ne kawai shi ke da annabi Isa sai ya ƙara zuwa sai addu'a cewa Allah to warin waɗannan abubuwa ya ishe mu. Sai Allah ya aiko da wasu dabbobi, annabi ya ce wuyansa kamar wuyan raƙumi, ba ma faɗi sunansu ba. In suka zo sai sun ga tsakurarsu cap cap suna ɗauke su, cuf cuf sai su ɗauka sai sama su tafi can. Annabi ya ce ba Allah dai san da za a kai su can. In aka kwashe su a duniya shine sai Allah ya saukar da wani ruwa, ruwan sama kuma, ai mamakon ruwa, ruwa ya ta wanke dattinsu da warinsu da ƙazantarsu, sai ƙasa ta koma kamar gilashi tas. Allah ya wanke duniya gaba ɗaya. Sannan sai musulmi, annabi Isa sai su sauko shigo duniya, an wanke masa duniya, an gama da dujal, an gama da Yajuju da Majuju, yanzu a yi zaman lafiya a duniya kuma, zaman imani da muminai kenan.
Ai ka san duniya ta daɗi a wannan lokacin kuwa. Don ko yanzu idan ka zauna da mutumin da yake mai imani, mai tsoron Allah, kana samun aminci a rayuwarka. Haka ne ko ba haka ba? Amma in ka zauna da mugu masharranci, baka bacci sosai fa. Ko zai wa bacci sosai? Kaga mutum na har kai na kaɗa kai, ga wuka a nan, ga wani tsita nan wajen, ga abin nan. Ai kaga ba bacci mai daɗi ba. Amma idan mai jin tsoron Allah ne, mumini ne, ko atam ka gan shi na bom ko mene ka gan shi, ba za ka iya baccin ka ba, ka damu da shi, baka da matsala. To irin su Annabi Isa da tarbiyya da mu'minai da suke jihadi da Dujal da aka yi wannan suna su rayu da aka, sai Allah ya canza ƙira dukkan abinci ma a lokacin. Roman ɗin da kake ci ɗan ƙur haka zai zama ƙatoto mala. Aful sai ka ci kunan ku ci ku rage, gashi nan komai. Kun san dama duk ƙira abubuwan da za suna da yawa, daga bani suka zama ƴan mutsu-mutsu haka ɗin nan. Duk sai komai koma lafiya, sai a wata rayuwa mai daɗi kuma a lokacin nan. To zuwa ƙarshen tarihin dai, har zuwa kuma lokacin da daɗi in yau mutane yawa. Ka san lokacin daɗi in yau mutane yawa matsala ne. Kusan da wannan duniya ba idan daɗi yawa matsala ne lokacin. Shi sa wani annabi ya ce idan ba a matsa shi ba bai bin Allah. Sai ka ji kana ta fushi, ni kaza da kaza, Allah na son ka ne. Ka yi kwangila naira miliyan 100 ta ɓace, ta ƙi fitowa, ana ta rikici ka bi nan. Wataƙila Allah na son ka ne ki da ya baka miliyan 100 da ka zama halakakke halan. Wani kuma shi sai an bashi za a zauna lafiya, sai Allah ya bashi. Ina fatan fahimta. So sai ƙarshe ne sai kuma duniya ta sake rikicewa. To daga nan fa shikenan fa al'amari sun canza kenan. Jama'a, kun fahimci wani abu? To game da Yajuju da Majuju da muke bayani yanzu, ita ta zama matsala ce ta aƙida, Yajuju da Majuju. Don haka idan kuna katin Wasiɗiyya a Ɗahawiyya, wane ne za ku su zo mene suna cewa mun yi imani wa nu'minu bi khuruj Ya'juj wa Majuj, mun yi imani da samuwar Yajuju da Majuju da kuma cewa ƙarshen duniya za su fito. Wannan aƙida mu ce ta Ahlus Sunna. Me yasa malamai ke kawo a cikin babu aƙida? Shine tun a da an samu Mu'tazilawa, irin wannan masu inkarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, masu mummunan tawili, masu raba su akwai ahad wanda ba dole a yadda da su ba, suna ba ita da zato, akwai mutawatiri wanda ya dole a yadda da shi. Wannan duk karkashe karkashe ne wanda yake ma anzalallahu biha min sultan, ma anzalallahu bihi min sultan. Tun a lokacin ana wanda kamalin suka sa wannan a cikin mene babin aqida, iman da Yajuju da Majuju. Me zai sa ma a yi musu da shi bayan gashi asalin matsalar ta zo a Qur'ani, amma tafasil ne sai zo ce ba sai da ba. Tun a lokacin ana samun. To sai aka samu a wannan zamani din ma wasu ce eh, akwai Yajuju da Majuju a Qur'ani, akwai su a hadisi, amma wai ba a fahimci hadisan ba ne. Wai su a wajen su Yajuju da Majuju da suka ce talabijin ne. Ina fatan fahimta. To shi talabijin, dan Allah mai laifin shi? Ta yaya talabijin zai zama Yajuju da Majuju? Wanda shi talabijin ɗin nan fa kaya ne, yadda ka ga dama haka ke sarrafa shi. Kuwa ba kai za ka sarrafa shi, zai tasa ka a gaba. Talabijin ka ga dama ka sa tafsiri tun safe har dare, abin da nuna maka kenan. In ka ga dama ka sa ƙira'a tun safe har dare, abin da nuna maka kenan. In ka ga dama ka lalace ne duk safe dare, sai ka lalace da shi. To ana nan kuma suka ce wai Turawa su ne Yajuju da Majuju. To tambaya muka ce mun ko ga Turawa mun gansu musulmai ne, ga sanan kuma ana ta musulunta ma, ana ta gina masallaci, ana ta da'awa. Kun fahimta? To ba abin da ba su faɗa ba. To amma dole maganganu da kake suna yi ya ci karo da mene? Abin da manzon Allah su ke faɗa. Saboda annabi ya ce wanda zai ci karo da su shine Annabi Isa ɗin. To kuma yanzu Annabi Isa baya nan. Tura kuma dama tun a lokacin manzon Allah suna nan. Tun a lokacin akwai Rome, akwai Farisa. Me yasa annabi bai ce Rome da Farisa ba ne? So maganganun yan bid'a ko Idan suka zo suna inkari da hadisan manzo Allah, tun a ciki za ga akwai tufka da a cikin su. A wa'annan wajen wasu halittu ne da za su zo a nan gaba, kuma ga yadda za a yi da su kamar da manzo Allah ba labari. Kuma abin da ya baka takaici, har da wasu da sunan sunna cewa suna cewa su ma suna inkarin Dujal da Yajuju da Majuju, har Mahadi ma suna inkari. Amma mamaki, har da wannan dan girma na Abubakar Gumi din, wannan Dr. Ahmad Gumi ɗin nan, har da shi da Malam Aliyu Talax shi ma yana inkarin wani abubuwan, kuma shine shugaban Izala, yana inkarin wa'annan abubuwa din. Kaga Izala ta zama abu kawai zama kamar siyasa kenan. Kamata a titsiye su, a sa malamai zauna, dole su bar wannan abu. In kuma suka bari, to su ba cikin ƙungiya suke ba, su fita, don ƙungiya ce ta sunna, aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba zai a ce ga wani da sunan Izala ba yana murguɗe hadisan manzan Allah irin 'yan bid'a suke, ya zama ɗan bid'a shi ma, a ce kuma ana kawo cikin, a ce kuma yanzu yana ciki. In bai fahimta ba ne, a zauna, akwai manyan malamai a ƙungiyar, a zauna da shi a tattauna da shi. Idan ya nuna ma kabaranci ne da girman kai kuma, to sai a san matakin za a ɗauka a kan shi. Amma shi wancan na Kaduna kam ya riga ya nisa, ba jin kira wannan. Ina fatan fahimta. Abin da ya zama aƙida, ƙaryata wannan abubuwa ɗin ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun sha faɗa irin abubuwan da yawa, mutane sukan zaɓar ɓaɓe cewa kaza ya saba, kaza saba hankali. Sai ana nan ana tafiya, sai hankalin nasu ya gaza, kuma sai hadisin manzon Allah tsaya gyam. Ina fata kun fahimci wannan abun. Abu nawa ne za su inkari daga ba kuma bayyana. An samu wani takaddari ana ce shi Jahiz Abu Usman cikin Mu'tazilawa, ru'usu Mu'tazila a zamanin su Mu'tasim. Hadisi wanda kan ta cewa Annabi ya ce in ka tashi bacci da dare, kada ka ruwan da za ka yi alwala ka gunsa ka abin da ka tsumbula hannunka. Annabi ya ce ka karkata ruwa a waje ka wanke sau uku tukuna, sannan ma za ka sa hannu. Annabi ce domin san da kake baccin nan da raba ka san ina hannunka ya kwana ba. Wai sai mutumin sai ke cewa to kai ku ne ba ku san inda naku ya kwana ba. Ya ce shi dai ya san hannun shi ya kwana akan kumatun shi ne. Shi ne ka ga mai da hadisin mene izgilanci ma kenan. Ya mai da abu mene izgilanci da wulakanci, ba waƙin yadda da hadisin ba, har da mene, har da izgilanci. To amma yanzu yadda abubuwa ga duk wanda ya saba ganin al'umma suna kwana su tashi, waye bai san wannan hadisin gaskiya ba ne? Ka je wajen masu kwana a waje, ka je ka ga wani za ga hannun shi a matsayi matsayi yana ta karkata, wani a ɗoyewansa, wani wannan abin da ake iya gani kenan. Ba a sani wata dabba mai guba ta sauka akan hannun ba, ina ne bai a sani ba. Ina fatan fahimta. Dan dai ba kyau ɗaukan hoton mutum, sai ka je ka ɗauko hoton waɗansu irin wannan ka gani. Ashe wannan hadisi ba abin izgilanci ba ne kenan, mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai ba ku ga yanzu a duniya har da wash hand day ba, ranar wanke hannu? Mu ne musulmi ke wanke hannu aƙalla sau 5 kullum. Yanzu ana tallan a ringa wanke hannu. Ina fatan fahimta. Suwa suke kamfen su kashe kuɗi a kai? Su ne Turawa. Wani su ce a ringa yin alwala. Ai ba wanke hannu kawai ba, akwai shaƙarwa da fyacewa, akwai wanke fuska, duka akwai amfanin shi. Mu Allah ya bautar da mu da shi ne, amma mun san akwai fa'idoji da Allah kaɗai san su. Yanzu ne kuke ga ganowa. Ina fatan fahimta. So faɗa da hadisan manzon Allah sallama wata halaka ce da waɗanda suka yi ba su ƙare lafiya ba. Ku je ku tambayi tarihin su Jahiz, ya suka ci gaba, ya suka ƙare da hadisan manzon Allah. Ibrahim Zakzaki haka muka je na hadisin ƙuda isgilanci, hadisin Zubab da ke cin Bulugul Marami, cewa idan ƙuda ya faɗa abin shan ɗayan ku, Annabi ce ku dilmiya shi a abin shan, sannan sai ku cire ku jefa ku sha kayan ku babu komai.
Ya ce fuffuken ɗaya akwai cuta, ɗaya kuma akwai mene. Idan ya tashi faɗawa halaka, da wani ke faɗawa? Da mai cutar, sai ɗage mai waraka ɗin, sai ku dulmiya shi. To bincike na zamani da aka yi na kimiyya na laboratory da abunan duk, sai gashi yanzu ya tabbatar da cewa mene? Wannan hadisin gaskiya ne. Lalle akwai fuffuke ɗaya mai cuta, akwai mai waraka a ciki, kuma maganin shi shine wannan abin da manzon Allah faɗa. Binciken kimiyya ya tabbatar da wannan. A lokacin su Jahiz, Mu'tazilawa da ɗan tsakin Mu'tazilawa suna bi suna ƙaryata maganar. Yanzu kuma za su ce kenan tunda sun yi da binciken kimiyya, su 'yan boko ne, likitoci ne, za su yi da wannan karatun kenan. Kuma kai binciken ma da aka bunƙasa shi ma sai a ga to ashe ba ma kuda kaɗai ke da irin wannan matsalar ba, akwai dabbobin da suke ɗauke da cuta kuma maganin cutar na jikinsu. Ku kanta sharhin Abdullahi Bassam na Bulugul Marami, Tawdihul Ahkam, duk aka kawo na maganganu din. To mutane sai sun gama ƙaryatawa, bal kazzabu ma lam yuhidu bi ilmihi wa lamma ya'tim ta'wiluhu. Mutane sai sun ƙaryata sanin kuma su ga hadisin manzo Allah yana nan, wal jibal jibalu. Shi sa duk za ku gama karkana ku na gigiwa ne wallahi, amma hadisan manzo Allah sun fi ƙarfin ku wallahi tallahi. Allah samu dace. Don haka wannan aƙida ta Yajuju da Majuju gaskiya ce a kowanne halitta mai suna Yajuju da Majuju. Kuma akwai wani abu da manzo Allah faɗa game da su abin mamaki. Annabi yake cewa ranar kiyama Allah zai ce Annabi Adam, fito da rabon wuta a cikin 'ya'yanka. Sai Annabi Adam sai ce, ya Allah, nawa ne rabon wuta a cikin 'ya'yan nawa? Annabi ya ce sai Allah ya ce mashi cikin dukkan mutum 100 ƙwara ɗaya ne kawai za ka ware, 99 su ne 'yan wutan. Hakan 1000 ne ko? A cikin dukkan 1000 to ɗaya ne kawai za ka ware, sauran dubu ta ne. Sabai sai suka yi shiru, kawai kasa motsi mala. Sai suka fata, to yanzu cikin mu waye ƙwara ɗayan kenan? Annabi ya shiga fito ya zo ya same su, lafiya daga nan jikin ku ya sanyi, duk lakka ku ta tsinke? Suka ce ga fa abin da ka faɗa manzo Allah, lakka za a yi lakan ba ta tsinke ba kuwa. Annabi ce to kwantar da hankalinku, ina fatan ku ne za ku zama 1/3 'yan aljanna. Sabai suka yi kabbara, ina fata ku zama ku ne bi, har ya zama ya ce ina fatan ku za ku zama rabin 'yan aljanna gaba ɗaya. Sai annabi ya ce yadda za a yi shine cikinku ai waɗannan ƙabilu na Yajo sun fi mutane wa, to duk da su za a haɗa, tun da ƙabilan Annabi Adam ne su ma da su akwai mafi yawan waɗannan kasan masu yawa cikin Yajuju da Majuju za a fitar da su. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma duk da haka wannan hadisi yana nan akan abun ban tsoro gaskiya, dan baka sani ba cikin wancan kasan wutar mu za a jefa mutum koko ina ne. To mu dai muna fatan aljannan na insha Allah ta'ala. Shi yasa Allah ga mu a ɗakin kama mun zo muna fadanci, muna nufin Allah karfa mana asiri, Allah ka lulluɓe mu da rahamarka, Allah samu dace. Allah ce waqtaraba wa'dul haqq, a lokacin alƙawari na gaskiya ya kusa, shine tashin kiyama. A da ka ga Juju da Majuju kuma to shikenan fa magana kuma kiyama ta gangaro. Waqtaraba wa'dul haqq, alƙawari na gaskiya ya kusa. Idan kiyama ta zo, fa idha hiya shakhisatun absarul ladina kafaru, sai kaga idanun kafirai shakhisatun sun kakkafe ba kyafta, kamar da Allah faɗa ce la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Za ga kafirai suka imani da Allah, wasu suka kan gari Allah, la yartaddu ilaihim tarfuhum, mutum ya kiri haka ba kyaftawa. Ka san za ka baka minti 5 aka ce kaka kyafta, an haɗa ka da bala'i. Minti 5 kaka kyafta, ana ji wani ko minti 2 ba zai iya ba ko? Ka anya ko da minti 5 bai kyafta ba kuwa? To wallahi ranar kiyama haka Allah ya ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa bithum illa ashra nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsam tariqati illa bithum Illa yawma wa yas'alunaka al jibali. Kai jama'a, dan adam da ya san abin da ke gaban shi fa akwai rikici fa. Allah ce za mu tashi mujrimai ranar alkiyama zurkan, idanunsu sun yi bulu, za ga da sun bulu, sannan kuma layar taddu ila da batun bai kyaftawa, ga su idan sun kakkafe, ga shi ba sa kyaftawa, ga sun wani bulu gaba ɗaya, sun canza daga baki da fari sun wani bulu, ga su gaba ɗaya. Wa af'idatuhum hawa, zukatan cike da tsoro, kuma cike da tsoro zukatan. Shine Allah ce fa idza waqtaraba wa'dul haqq fa idza hiya shakhisatun absarul ladina kafaru, sai ga idanun kafarai sun kakkafe ba sa motsawa. To ya za a yanzu kenan? Wala tahina manas, lokacin tuba ya kare, lokaci ya wuce. Ana kira cewa ku bar kafirci da Allah, ku bar shirka da Allah, kuna zagin mu masu wa'azi, kuna cewa ana raba kai. Muna kira zuwa ga tauhidi sai a cewa muna raba kan musulmi, muna kafirta musulmi. Allah tsare mu da kafirta musulmi. Wallahi gaskiya muke gaya muku saboda gudun irin wannan ranar. Wallahi saboda ranar ƙin dillanci tana zuwa. Wallahi an gaya maka, an gaya maka ka ce zagi ne, an gaya maka an ce ba wanda ya kamata a bauta sai Allah shi kaɗai, wani bai kamata a bauta mai, wani bai kamata a roƙe shi, ka ce wai an ce wani bai da daraja. Dan mun ce Inyasi bai kamata a bauta mashi, bai kamata a roƙe shi ba, Tijjani bai kamata a roƙe shi ba, Abdulkadir bai kamata a roƙe shi ba, Malam Albani ko Malam Jafar ko Abubakar bai kamata a roƙe su ba, don da ya roƙe su yayi shirka. Sai to shikenan ana zagin manyan mutane, shikenan je kai ta faɗa, cika da roƙon nasu. Waɗanda in sun mutu ba sa jin komai, za ku je ku roƙe su ba sa amsa maku. Ahya'un ghairu amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Sun mutu ba san da za a tashi ba, sannan ma ba sanin shi a tashin kiyama, ba sa jin kun abin nan. Ana ga muku gaskiya kuna faɗa da mutane. Kun san wannan kalmar zagin ta zama bala'i a mutane. In aka wa'azi mutum ya ji bai mai sai ce ana zage-zage. To tsaya, in zagin aka yi ka tsaya ka kalli kwantan ɗin abin ka faɗa mana, ka zara zagin ka abin da aka yi amfani ka ɗauka mana. A duniya haka mutane suke ko? Idan akwai amfani mai yawa a cikin abu, akwai ƙasƙanci to a ciki, ba haka ake zuwa a nema ba. In ka je makaranta malami zai ce kai stupid idiot, not serious, get out from my class. Amma za ka ce sorry sa kuma, saboda mene? Saboda certificate ɗin da kake hari. A me yasa ma ka kaddar ana yin, amma gwalagwalan da ake faɗa na wa'azi akan shirka da bid'a, ka tsaya ka fahimta mana, ka aje zage-zagen da muke a inda kake cewa. Allah ka tsare mu. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru ya wailana, sai ka ji kafirai suna cewa wayyo kai can su, kada kunna fi ghaflatin min hadha. Sai ka suna cewa lalle sun kasance cikin gafala game da wannan rana ta alkiyama. Sun kasance mene? Gafala. Wato gafala ita ma'anar gafala fa, ka san da abu amma kai mai san kai mai riƙon shafalatin ɓangaro ko riƙon sa kai na kashi. Ka san mutum ɗauko kashi ba riƙe yake riƙe haka ba, haka yake da abun ko yana ne ya haka yake da. To shine ka san da abun ka ki bashi kulawa. Wai bai san za a mutu ba, wai bai san akwai tashi kiyama ba, amma mutum nawa ke wannan lokaci tattalin da ya dace da tunawa a zuciyarka. Sai to wayyo, suna wayyo ya wailta qad kunna fi galati mahadha, suna wayyo sun kasance cikin gafala game da wannan rana. Sai ce bal kunna zalimin, suka kai lalle sun kasance su azzalimai ne, da kansu za su faɗa yadda suka yi wa Allah shirka, suka kuma gafala da ranar alkiyama, suka manta, suna ganin su 'yan gata ne ko mene, gashi nan Shehu ya lamunce masu ne, Jesus ya ba su is their savior. Ya gaji Jesus is our savior, ai ba mu da matsala. Kawai mutum sai ta abin da ga dama, wai Jesus zai save ɗin shi. Jesus To wallahi ran kiyama shi ma ta kan shi yake yi. Allah kyauta. Jama'a, kun gane wannan karatun ko? Allah ya sa mu dace. Ku je mala.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Na'am.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Na'am, Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah, lalle ku kafirai, wa ma ta'buduna min dunillah, da waɗanda kuke bautawa da abaiban da kuke bautawa wanda ba Allah ba, hasabu jahannama, makamashi ne na wutar jahannama. Hasab abun rura wutar jahannama. Asalin hasab shine tsakon kwani, amma abin da ake nufi a nan hasab shine abin da an ga jefa wutar jahannama tana ƙaro ruwa da su. Su ne ma'ana gawayin, su ne icen, su ne gas ɗin gaba daidai. Antum laha waliduna, lalle ku kafirai za ku gangaro zuwa ga wannan wuta ta jahannama, babu shakka. Da ku da abin da kuke bauta da ba Allah ba, sai kun shiga. Waliduna ai dakhiluna, sai kun shiga wata jahannama. Yawa kun fahimci wannan abu? Shine innakum ma ta'budu min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Aka ce sanda wannan aya ta sauka, kafarai Quraysha sai abin ya masu tsanani, sai suka koma suna cewa to Muhammad ya koma dai yana zagin allolinmu. Kaji fa ina zagi a nan wajen, yana zagin alloli, ya ce da mu da ya ce da su da abin da suke bauta da ƴan wuta ne, za a ƙona su a wuta. Sai aka ce to yanzu aka je aka samu takadari cewa labura suka ce gasha, suka ce yace suka ce mashi Muhammad ne yake cewa wai da su da abin da suke bauta duk wuta su tafi. Ina fatan fahimci wani abu. Sai ce shi ko da yana nan da zai yi manzon Allah tambaya. Shine sai zo manzon Allah tambaya cewa ya Rasulullah, kamar da ya Muhammad suka ce kace duk abin da ake abota wanda Allah bauta zai tafi, ce eh. Yace tab shikenan kuma an gama. Yace Quraysh ku tafi, an gama kenan. Ya kada kanshi ya ce Annabi Isa bawan Allah ne kuma bauta mai kuma ya ce shi wuta zai tafi. Kaga da fasara da kanshi wannan fasara fa, ya ce Annabi Isa an bauta mashi, mala'iku an bauta masu, Uzair bawan Allah an bauta mashi, kuma ka ce duk abin da aka bauta da Allah ba wuta jahannama zai shiga shi ma. Yanzu waɗannan su ma ƴan wuta ne kenan. Jama'a kun gani ko zai tada ƙura. Kun fahimta? To shi ne ma suka ce ai tun asali wa ma aka ce ba a ce wa man ba. Wa man, man lafazi na nuni zuwa ga abu mai rai mai hankali, ma kuma abin da ke bai da hankali, gumaka ake magana a nan wajen. Amma shi shigo da man ɗin, amma duk da haka sai Allah ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaka anha mubaduna. Waɗanda kyakkyawan magana, kyakkyawan ƙauri gabata a kansu cewa su mutanen kirki ne, su nesa suke da wuta ba su shiga cikinta ba. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtan anfusuhum khaliduna la yahzunhum fazul akbaru wa tatalaqahu al malaikatu hadha minkum kuntum tud'aduna. To a nan kuma sai bakin su yi shiru. Allah sa kun bace abin. Ma'ana yayi ƙoƙari ne sa shubha ga kan manzon Allah ta hanyar cewa wa mata abuduna antum lahawariduna. Shine sai Allah ya ce to ai banda Annabi Isa, banda mala'iku, banda duk wanda aka bauta ba da yadda shi ba, da wanda yake yayi inkari akan wani abun ba shi a ciki. To su waye za a sa a wutar jahannama cikin wanda aka bautawa? Su ne gumaka, duwatsu, bishiyoyi da aka sassaka da wurare, su ne da su da wa'annan abubuwan za a haɗa su a wuta. Me amfanin haka? To yanzu gunki ya ce abauta mashi ne? Bai ci abauta mashi ba. Dutse da aka mai abauta ce ba a ci abauta mashi ba. To amma me nashi na shiga wuta kuma?
Me wa kai dan boko ne kai wannan tambaya din shine asalin abin duka kayan Allah ne dai yadda yake so yake da kayansa. Amma abin da malamai suka bincike gano shine dan a ƙara wa kafiran suka bauta masa cin wato wulaƙanci da tozaci da ƙarin azaba. Shine wannan shi ka kwashe rayuwa kana bauta kana ganin zai cece ka ranar kiyama, ko ka bauta mashi ka bar Allah. To sai da ka zo wajen da kake ganin a nan ne zai maka aiki, sai kuma bai aikin bai ci ba. Za ka ji haushin abin ko ba ka ji haushin abin ba? Ka riƙe wani kana ganin shi ne mai maka komai, sai da aka zo last point da za a abin sai ba da kai. To in aka raba ka da shi akwai sauƙin baƙin ciki da damuwa, amma kullum ga gashi damuwa tana ƙaruwa ne. Haka ne ko ba haka ba? Ko a nan duniya haka abin yake. Ai maƙiyin kana ganin shi akwai damuwa, haka ne, amma yana nesa ba ka manta ma da shi, amma kana tare da shi to akwai ƙarin baƙin ciki da azaba. Ka auna mutum ne nan wajen ya ziga kai, ya ziga ka kai abun ba kyau, sai da ya ziga ka kai abun mara kyau, sai da abun ya jagwale tukuna. Allah kiyaye. Wata ce ta ziga ki sai da ke jike cikin shege, sai da gaba ki gane abun kuma ga ciki ya bana gashi kuma ba abun da ta iya maki a wajen. To da kin ganta wannan mata bakin ciki zai gume ki. Wacce ita ta kai ni ta baro ne, wannan kaza da kaza, wannan kaza da kaza. Da kin ganta sai ki ji wani bakin ciki ya kume ki. To aka haɗa ku a ɗaki ɗaya za a kenan? Ina fatan fahimta. To amma da za ba ta tafi can wani gari shi ke zaki manta yake ta fama da matsalar. To shine abin da zai Allah zai kafarai, shine kun bauta masu kuna ganin wannan haula shufa'auna inda Allah, ko haka ka ce su ne ma ceton ku a wajen Allah. To gashi an zo wajen ceton ba su cete kun ba, kuma sakamakon riƙe su ku shafa'a ya sa an kai ku wuta. To shine sai Allah ɗebo su sai a ƙara ga wani bala'in, ga sanan wanda kuka ce sun isa ɗin, ga sanan cikin ku zauna da su. Su suna shan wuta, su ma 'yan wutan na shan wuta, ana shan azaba. Shi sa Allah ce innakum ma ta'budu min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Ba mu shakka za ku shiga ciki. Sai Allah ce law kana haula'i alihatan, da a ce da gaske wa'annan gumakan da ku ɗauka cewa an bauta ne, ma waraduha, ai da ba shiga wuta ɗin ba. Allah zai shiga wuta ne? To da a ce Allah da gaske ai da ba shiga wuta ba. Amma wa kullum fiha khaliduna, duka masu bautan da waɗanda aka bauta duka za su dawwama a cikin wuta, babu ranar fita, ba ranar da bakin ciki zai yanke masu. Kai Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Allah ce lahum fiha zafirun, a cikin wutar suna da zafir. Zafir shine gunji, fitan numfashi na bakin ciki da damuwa. Zafir irin kamar mutum ake ajin ya gudu, irin sakin ajin zuciya ɗin nan. Akwai zafir, akwai shahik. Shahik shine shaƙar iskar numfashi, kamar da aka jaki na yi kukan jaki, za ka yana ja, za ka ji wata ke fita kuma mai fita ke zafir, wadda ke zuwa ta shahik. Ya ce a wata ai kuma Allah ya faɗa cikin sautin Yunus kenan ko, ya ce lahum fiya zafirun wa shahik. Yan wuta suna da zafir da shahik, wannan shaƙar iska da fitarwa da ihu, wannan zafir ɗin sai zama ya cika ihun shi, ya cika wutar jahannama. Ga ita wutar bala'i da kanta tana cin kanta tana ruri, sannan ga ihun yan wutan kuma, wahum yastarikhuna fiha, suna ihu a ciki. Hai Allah, Allah ka tsare mu. Suna cewa rabbana akhrijna minha, suna wayyo, suna cewa Allah ya fidda su daga wuta. Fa in udna fa inna zalimun, sai za su tuba. Haka sai ta wannan kayanar ko sauran su ba za a yi ba, kamar za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Da haka lahum fiha zafirun, suna da wannan gunji a cikin wuta din. Wa hum fiha la yasma'una, suna wuta ba sa iya jin duk abin da ba sa iya jin komai. Wa hum fiha la yasma'una, suna cikin wuta sun zama kurame, ba sa ji. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Nisa a Isra'i, wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wajhihim, sai ce mene?
Summan wa bukman wa umya kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah ce zai tashe su ranar kiyama summan, kafarai sum kurame ko, wa bukman bebaye ko, wa umyan sannan makafai. Wannan wani bala'i ne. Kowanne ɗaya tun a nan duniya bala'i ne, da makanta da kurmantaka da babbantaka, a da kowane bala'i ne mala. To duka za a haɗa wa 'yan wutar ranar kiyama za su tashi da wannan. Sai dai akwai ayoyi a Ƙur'ani kuma da suke nuna cewa kuma kafirai su yi magana za su gani kuma. Ina fatan fahimta. Dan akwai da Allah ya ce wa nadaw ya malikul yaqdi alaina rabbuka qala innakum makisuna. Kaga ana har sun yi makana kenan. Ina fatan fahimta. A wasu ayan Allah kuma na cewa suna jin ƴan wuta, suna ji, suna iya gani kuma suna magana. Sai ma suka ce abin da zai faru shine akwai last point da za a je idan suka gama tabbata a wutar, da suna ji suna gani din suna neman magana cewa shine sai su wata magana ta neman alfarma a wajen Ubangiji. Wannan alfarma za ta nema za ta ja masa bala'in da ya fi kowane shi ma. Shine za su ga cewa Allah qala, sai Allah ke cewa subhanallah wa talfawjuhum naruhum fiha khalihuna qala abanna ya ga cewa rabbana akhrijna minha fa inna fa inna fa inna fa in unna fa inna zalimuna. Sai Allah ce qala khsa'u fiha wa la tukallimun innahu kana fariqun min ibadi yaqulu bana amanna. Cewa za su ya Allah a fidda su daga wuta, wallahi za su gyara, za su yi wani alƙawari wannan abu. To Allah wata aya faɗa cewa ko da an zo da su ba su gyara ba fa, kangararru ne, ko da za a fita da su wutar a dawo duniyar za su ga cewa akwai wani wayo da ba su yi ba ne, bar su yi wani, za su gyara, ba su gyara ba. To Allah sai ya ce to kwana da kowa ku gyara ba. To amma kuna cewa sai Allah ya ce ikhsa'u fiha, ku tafi ku bani waje, ku mun shiru kan sake jin bakin kowa a cikin ku. To daga nan ne sai a ba mu bakin, a ba mai idan, a ba mai na, sai azaba lodi lodi. Ina fatan fahimta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Allah ka tsare mu. Ina fatan fahimta. Shine sai Allah ce lahum fiha zafirun fiha la yasma'una, suna da wannan ruri da gunji din, sannan kuma su a gidan wuta ba sa iya ji, ba ma ji ne kadai ba sa yi ba, daga inda kuma shine muka cewa an je ƙarshen lamari shine za su tsinci kansu a wannan hali din. Allah shi kiyaye. Na'am.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Na'am.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Na'am. Allah ya ce innal ladhina sabaqa lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Al'adar Allah a cikin Qur'ani saboda adalci yana abu da ake ce kamar muƙabala. Idan ya faɗi wuta da 'yan wuta da siffofinsu, sai kawo aljanna da 'yan aljanna da siffofinsu. Haka Allah yake, ma'ana gashi ka zaɓa. Kun fahimta ai? Yanzu nan Allah mana maganar makoma kafirai, mushrikai da 'yan wuta da kuma siffofinsu. Mafi bayyana siffa shine shirka da Allah. To shine sai Allah yake mana bayanan kuma game da 'yan aljanna su kuma da siffofin kuma in daɗin aljanna. Innal ladhina sabaqa lahum minal husna, Allah ta lalle waɗanda kalma mafi nagarta ta tabbata a gare su a wajenmu, ulaika anha mubaduna, wa'annan game da ita wutan to mubaduna abin nesantarwa ne su, ba za su kasance kusa daga cikin wuta ba ma, nesa suke daga wuta, ba su ba ita. Ya kuma fahimci abin ko? Nesa da wuta, ba abin da ya haɗa waɗanda Allah alƙawarin aljanna da mene da cewa wai su ga wuta ko shigikinta, a'a ba shi.
Da haka wa'ancan gumaka su ne suka wuta da masu bautar su, amma wanda suka bauta Allah shi kadai suka riƙe la ilaha illallah da kyau, wannan suna nesa daga wuta. Allah ka sa mu cikin su. La yasma'una hasisaha, ba sa jin ma motsinta. Alhasis daga hassa shine motsi, alharakatu wasaut na wuta, ko juwa ba sa yi. Hatta labari da Allah ba mu cikin safa cewa yan aljanna za su zauna suna labari na aljanna, sai a ce ina wana fa, a ce a ai ba ya ce mun ku ba ku da ba ku amfani da talent ɗin ku, sai ina da aka ce ana gana wata aleka yan aljanna, sai aleka, sai aleka an gwashe girin wuta wuta, sai a magana. To da ka ce wai sallah da azumi da muke da wannan ba zai mana amfani ba, yanzu gashi nan mu gashi mun tsirga ka a wuta. Sai riƙon su ruwa a bashi ruwa, sai a ba ka bashi ruwa. To wannan mai wa wani irin majigi ne Allah zai je, amma dai yan aljanna ba su bajin rurun wuta. Ai rurun wuta bala'i ne mana. To ba su ba wannan. La yasma'una hasisa wahum, alalun su yan aljanna fi mashtahat anfusuhum khaliduna, suna cikin dawwama cikin abin da dukkan ran suke so. Allahu akbar. Kun gane daɗin wannan kalma kuwa? Yanzu jama'a, ko a nan duniya aka ce duk abin da kake so za ka samu, ya fi a ce kana da kuɗi wallahi. Kun gane? Yanzu a ce kina da naira miliyan 10,000, da a ce kina dama duk abin da kike za ki samu, wane fi? Eh, to don kana da naira biliyan 10,000 misali, ko ba haka ba, akwai abin zai gagare ka. Sai ka zo ka sami gidan talaka, gidan ƙasa, ka ce kana so, ce ba zai siyar ba. Kuma ya ka iya haka da kuma haka ba? To kana can likita sai ce maka kakka ci nama, ko ka ku aka mutum cin nama, ai ya shiga rabin jahannama, ko ba jahannama duniya. Ha ba bala, eh, kana ji kanshin nama na buge kamala, sai a ce in ka ci ka shiga uku. To su ‘yan aljanna wahum fi mashtahat anfusuhum khaliduna, suna dawa cikin abin da ran suke so. Duk abin da ɗan aljanna ke so kawai zai magana ne kawai, sai dai mene, sai dai a mai supply ɗin shi kawai, shikenan. In ya gama wannan ya ci wannan. Wajen aljannataini dan ‘ya'yan itatuwa ga su nan kusa, rumman, duk abin da kake zama ka da matsala fa. Ba ma sai ka rinka zo kana wanka, ka je kai wanka, kai wannan abin nan, ko mai wanki da guga bai gama bai kawo maka rabi da wani, duk ba fa rikici ba in aka shiga aljanna fa. Ba wani rikici malam. Eh, musamman ku mata, ba wata kishiya da ta bata maki rai. Ina fatan fahimta. Wata zo ta wani gwalangwaso, ha ba an wuce wannan lokacin kuma. Dama ba Allah ne samu a zuci ba, to sai ya cire kishin gaba ɗaya, ta zauna lafiya. Macen kuma saboda gayu, macen aljanna, ayan kana so ka ga gayu shine ka ga mace ai aljanna. Saboda annabi yake cewa ita macen aljanna ma ka ganta haka, ana ganin bargon jikinta na yawo kaman gilashi haka, yana kaiwa zurr yana yawo saboda haske. Macen aljanna ba maganar datti, ba kuma wata baka, wata wankan tarwada. Ƙarawa ya ce ƙarya ne, kala biyu ne, da fari da baki ne. Ba wata warkar ko baka ko menene ko kuma wata mai kalaka, a'a, duka kowa sanɓala sanɓala za ku tafi. Sannan kina ganin Indiya da gashi ya ba kina in Allah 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 ya ba su, ke ma kina nan zuwa. Ina ba ke ma Allah baki, amma lokaci ake jira kawai. Liya liya gashin haka zaki gan shi gashi nan baki sitik ga kin kai. Aljanna akwai shagali fa. Shi sa Allah wata ake cewa mene? Innal muttaqina lima menene?
Inna ashabal jannati al-yawma
Inna ashabal jannati yawma fi shugulin fakihuna hum wa azwajuhum alal ara'iki muttaki'una.
fakihun.
Yan aljanna suna cin wani shagali a wannan ranar. Allah ka samu ciki.
Amin.
A malam, ai Allah karaba mu da shiga wuta.
Amin.
Allah ka samu cikin aljanna sahun farko.
Amin.
Allah ka sa ga mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana shiga mu shiga dan falalaka, ba don wani abu namu ba ya Allah madaukakin sarki. Yawwa.
To shine Allah ya ce wahum fi mashtahat anfusuhum khaliduna. Game da abin da rayukan suke so, to za gan suna dawama a cikin wannan hali, ba radda wannan abin da yanke masu mala. Yawa, lokaci ya ƙure, za mu haƙuri sai mu tashi gobe akan wannan aya ɗin. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
Wani arashi.